To bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mai tambaya ta farko dangane da wanda ya samu ciwon zuciya, ta yaya zai magance shi? Abin da yake da illa, to ba a magance shi sai ta hanyar wurin. Wanda yake da ciwon zuciya baya magance shi sai ta hanyar a'malul qulub, ayyukan zuciya. Idan ciwon mutum na kafirci ne, imani shine maganinsa. Ka fahimta? Shi sa Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ga wa kafirai ma inda za su bari, barin ka na farko ai shine daga zuciya. Abinda kake yi mummuna ka bari, yughfar lahum ma qad salaf. Idan kuma kana da imani amma imaninka yana da rauni, ka yi waɗansu abubuwa waɗanda suke jawo ƙeƙashewan zuciya da rashin nutsuwa a cikin addini, to shi kuma babban maganinsa shine yawan ambaton Allah. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nutsuwar zuci tana samuwa ne da ambaton Allah. Nutsuwa tana samuwa da ambaton Allah. Ambaton Allah ba wai shine kawai zikirin Allah ka ce Allahu akbar, bismillah, la ilaha illallah kadai ba. Ambaton Allah ya fara daga sallah. Kula da sallah yana sa Allah ya gyara zuciyar mutum. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Watlu, na'am, utlu ma uhiya ilayka min wa aqimis, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullah akbar. Don haka ambaton Allah tana tafiya tare da sallah. Yin sallah, sallah irin ta muminai na qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Al-khushu' kuma mun ce daga zuciya take ai. Don haka kai sallah mai kyau yana sa zuciya ta gyaru. Sallah a cikin nutsuwa, sallar da za ta sa an taksha a qulubuhum ila dhikrillah. Mutum ya zama idan yana sallah yana ji a ransa kamar yana yin sallar ƙarshe ne, kamar mala'ika ya zo sai ce zan ɗauki ranka, sai ce to ai azahar ta yi, bari in yi sallah, sai ce to yi sallah in karɓe ka, sai zauna yana jira wace irin sallah za ka yi. Sai suka ce idan ka zo sallah ka yi irin wannan, inda hali ka yi.